Maganar Sheikh Maƙari tana neman haifar da tarzoma tsakanin malamai.
Amma dai mafi karanci kasancewa ya halattar mamace, amma fa darura nake magana, ba talauci ba. Darura ya halatta mamace ta ba da jikinta ai fasadi da ita don ta ci abinci idan ta shiga daruran yunwa.
Ƙarya yake yi kuma dajjal ne, dajjal ne, bai halatta. Ai in mutum na cikin tsanani, da tsoron Allah ake neman mafita daga tsanani.
Ina kyautata zato kuma ina kyautata yaƙini. Malam ba ya zauna ba ne purposely kawai don ya yi wannan magana. Munasaba ta kawo a cikin karatu, ƙila karatun da bai ƙila na awa 1 ko sama da awa 1. Daga cikin sharrin 'yan social media kenan. Wato karatun awa 1 ko sama da awa 1 ba ɗauko komai ba sai nan wurin aka gintso aka kawo shi don kawai ya tada hazo, ya tada hatsaniya.
Ibrahim Makari, liman babban masallacin Abuja, ya yi wani bayani wanda an datso wani ɓangare na bayanin an sa, shine nake so in bada shawara. Da yawa za ka ga mutum ya fito yana cewa malam ya ba da fatawa ta a aikata zina. Don Allah, malamin addini zai ba da fatawa don a aikata zina haka kawai ya fito duniya da kuma irin matsayin da yake? Yana son mu gyara zamantakewar mu. Wasu ba za su ji daɗi ba saboda ciwon ƙungiyanci ko ciwon ɓangaranci, amma dole ne mu faɗa wa junanmu gaskiya.
Hakika waɗanda suka yanko wannan maganar sun yanko ne saboda su aibata malam da ita, saboda suna ganin a za a zagi malam ko a ga gazawarsa.
A halin yanzu dai wata sabuwar hayaniya ta kaure tsakanin malamai biyo bayan wata magana da fitaccen malamin addinin Musulunci kuma ɗan Tijjaniya, sannan kuma babban limami a babban masallacin Juma'a na Abuja, wato Central Mosque, Sheikh Ibrahim Makari, inda yake cewa a babin larura mace za ta iya yin zina ta samu kuɗi domin ta ci abinci, wato idan har ba ta da zaɓin da ya wuce yin zinan. To tuni dai wannan magana ta fara yamutsa hazo tsakanin malamai, inda wasu ke ƙaryata malamin, wasu kuma ke gaskata shi, wasu kuma na ƙorafin cewa yanko magana malamin aka yi domin a ɓata shi. Kuma abin da ya sa wasu ke zargin cewa ana so ne a ɓata sunan Sheikh Makari, saboda bidiyon da yake ta yawo a kafafen sadarwa na maganar bidiyo ne na mintuna 3 da 'yan sakanni, amma mun samo muku cikakken bidiyon inda za mu saka muku shi yanzu domin ku ji ku kuma yi alƙalanci kafin mu saka muku martanin malamai akan maganar.
Kila a party, a spraying kuɗi wajen party, kila a mashayan giya, kila a yawace-yawacen banza a iska, kila a sayan agogo mai tsada da riga da takalmi mai tsada. Shi kenan kuma dubban mutane na cikin yunwa, ba su da abin da za su ci, kuma ka ce a zauna lafiya. Allah ma, Allah shi ya halicci bayi, shi ya halicci bayi, amma ce masu yayi falyabudu rabba hadhal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Watan malamai akwai abin da ake ce masalikul illa a cikin ilmul usul. Wato me yasa Allah ya ce ai ibada? Menene illan umarni da ibada din? Wannan maslakul ima kenan. Menene dalilin umarni da ibada din? Shine saboda ku bauta, inji Allah, ku bauta min saboda na ciyar da ku daga yunwa, na amintar da ku daga tsoro. Don haka idan mutum yana cikin tsoro zaka ga ibada ta tashi. Fa idan ma'ananto fa aqimus salat, idan ma'ananto ko amma a cikin yunwa. To har shari'a mun ba da misali a khutban, mutum ne ya zo ya karya azumi, ya zo wa iyalinsa, kaga ma karyawan ba wai yunwa ba, kawai sha'awa, ya zo wa iyalinsa da tsakiyar Ramadana, amma saboda matalauci ne na kin karawa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam matalauci ne, ba da abinci, ba fa abinci ya ci ba, sha'awansa ya je ya biya. In ni ne da kai, ba dan shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuma za mu yi masa, ce ga talauci, ga fasikanci, ga jahilci misali ko wani abu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi kafara, ya ce bai da shi, ya bashi abin kafara. Kafaran nan fa ibada ce. Ya ce ya Rasulallah, wallahi duk garin nan ba wanda ya fi ni talauci. Ya ce je ka ci, ma'ana an sauke maka kafara. Ibada ce fa, an sauke maka, je ka ci saboda talaucin da kake ciki, ba ka da abinci. Ibada ce. In ka duba Alƙur'ani gaba ɗaya akwai abin da ake ce ma darura, ad-darura shar'iyya. In ka duba Qur'ani gaba ɗaya, duk inda aka ambaci darura, ko ka ce 9 cikin 10, ban tuna wanda ba shi ɗin ba, ad-darura al-ghidha'iyya ne ake magana.
Faman turra ghaira bagin wala adin fala ithma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Faman turra ghaira bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Faman turra ghaira bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. Duka daruran abincin. Faman turra fi makhmasatin ghaira mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Darura fa ikram la darura ɗin nan na yunwa. Wato akwai abin da wallahi ba ma zan iya faɗi ba. Abin da shari'a ta yadda mutum ya yi in ya shiga wannan yanayin na daruran yunwa, wallahi ba zan iya faɗa ba. Amma dai mafi karanci kasancewa ya halattar mamace, amma fa darura nake magana ba talauci ba. Darura ya halatta mamace ta ba da jikinta ai fasadi da ita don ta ci abinci idan ta shiga daruran yunwa. Ina fatan an fahimta. Kaga girman alfasha. Kuma fa abin da ba zan iya faɗin ba yafi wannan, wallahi yafi wannan wanda ba zan iya faɗi ba. Ya halatta mata idan ta shiga darura, ta an ce darura shine in bata ci ba za ta iya mutuwa. An gane? In bata ci ba za ta iya kaiwa ga mutuwa. To jamhurin malamai suna ganin kusan ma za ka iya cewa duka, kawai na faɗi jamhuri saboda wani istisna'i da ba abin lura ba ne. Ta ba da kanta, amma fa sai in duk ta rasa hanyoyi, ta yi bara ba ta samu ba, ta tallata abin kai, watan duk hanyoyi sai an bi duka wanda shari'a ta yadda ba a samu ba, to an yadda da wannan darura ta yadda. Har yanzu ba zan faɗi fa wanda ya yawan ba, amma zan gaya maka darura ta yadda ka ƙwace abinci ka ci. Idan ka nema ka rasa, yunwa za ta kashe ka. Cewa ma yunwa za ta kashe fa kawai ishraf ne, ba ana nufin wai sai ga ka za ka mutu. In mutum gashi zai mutu kuma ai an gama wahala. To shari'a ta yadda masa ya kwata. Dukan mu mun san hadisin yaran Sayyidina Umar ko yaran ɗaya daga cikin sahabbai ɗin nan, Hatib ibn Abi Balta'ata ko, wanda suka saci raƙumi. Sayyidina Umar ya ce a bar su su tafi su zauna lafiya, yunwa ce, ya kalli fuskan su ya ga yanda yunwa duk ya cinye su, ya ce a bar su su tafi, a kawo mai gidansu a yi mashi ta'zir kuma shi ya biya, da ya bar su da yunwa har suka kai ga sata. Amma fa daruran tana buƙatar a yi tarifin ta, kar mutum ya ɗauka kawai duk talauci shine darura dan baya da kuɗi, ba shi ake nufi ba. Darura watan ka kai halin da in baka ci ba zaka iya halaka. To in ka roƙa aka hana ka, ƙwace ka ci dan kar ka mutu. Wallahi inda shari'a ta kai ya wuce nan da yawa a babin darura. Kuma ba matsala ce ta wai wani malami ya ce ba, matsala ce ta ijma'in malamai. To al'umma a barta, ban ce al'umma mu ta kai cikin daruwa, amma akwai wanda suka kai din, akwai wanda suka kai din, amma ɗaiɗaiku ne. Wato abin da yasa an ce ɗaiɗaiku ne, in ma bai samu ba, misali zai ciro ganye ya jiƙa ya ci, misali kowane irin ganye ne, yana kafin wancan matakin, sai an rasa duk abin da za a iya ci. Ko ya je gona bayan gari ya ɗan ci kakkaryi masara ya ci, kar ya ɗauko a buhu, ya dai kakkarya ya gasa a wajen ya ci misali. Ko ga su mangwaro nan da sauransu a gari ma za a ga ba mai su, ya sha. Duk wannan shari'a ta yarda masa. To amma dai abin da nake cewa, yunwa, barin mutane da yunwa, bala'in da ke tattare da shi ba ƙarami ba ne. To balle kuma a bar su da yunwa da gangar. Dukanmu mun ga yadda aka riƙa ɓoye kayan abinci a jihohi, ga mutane na cikin yunwa. Dukanmu mun gani. Ba mu ce muna goyon bayan mutane su fasa su kwashe ba, amma zaluncin ta isa, ta isa. To matukan ana cikin irin wannan yanayin, to komin makaman da zaka siya, wallahi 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 ba ƙasa ɗaya a duniya da ta bar al'ummanta a haka kuma ta zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Ina fatan mun fahimta. Duk makaman da zaka siya, duk jami'an tsaron da zaka samar, wallahi sai an kasa samun doka. Ina fatan mun fahimci wannan. Saboda haka abinci darura ne, jami'ai dole su samar wa talakawansu hanyar da za su ci tuwo. Ba karamci suka yi musu ba, wajibinsu ne.
Idan kuma kun lura da maganar malam, malam ya ɗauko ta ne tun daga farko akan yadda shugabannin Najeriya suke barin talakawansu da yunwa. A lokacin da malam ke zayyano irin illolin da yunwa ke yi a jikin ɗan adam, shine har ya kai ga waccan magana cewa mace za ta iya yin zina domin ta samu kuɗi ta ci abinci idan yunwa za ta kashe ta, kuma ba ta da wani zaɓi da ya wuce hakan. Kafin mu ɗora a labarin, bari ku ji abin da fitaccen malamin Izala Sheikh Dr. Ahmad Gumi ya faɗa, inda ya fito ya ƙaryata Sheikh Makari akan waccan maganar. Kuma Dr. Ahmad Gumin ya ba da amsa ne a lokacin da aka tambaye shi kan waccan magana ta Sheikh Makari.
Ƙarya yake yi, kuma dajjal ne. Dajjal ne, bai halatta. Ai in mutum na cikin tsanani, da tsoron Allah ake neman mafita daga tsanani. Shi yasa Allah ya cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Da tsoron Allah ke neman sauƙi ba da banna ba. Bai yi wa har abada in ce wannan magana, kuma ba magana malamai ba ce ma kakaf. Har cewa wai mace za ta iya zina domin tsanani, ba bai halatta. Ta yi hankuri, Allah zai kawo mata in dai ta tsare kanta. Sannan mace kuma ba abin da ya fi mata, har ma ya fi ibada kamar tsare kanta. Kun ga Maryam bint Imran da ta tsare kanta, ta tsare farjinta, sai Allah ya ɗaukaka ta akan matan duniya. Inna Allah astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin. Ba da yawan sallah ba ne, da tsare kai ne, shine ibadan mace. Shi yasa aka ce su tsaya ma gidansu sai sallah. Wannan mutuncin macen nan shine ibadanta. Yaushe zan ce in ce mace ta je ta yi zina? Ƙarya ne yake yi.
To sai dai amma wani malamin Izalan wanda baya kan layi ɗaya da Sheikh Makari, wato Sheikh Ibrahim Aliyu na jihar Kaduna, shi ma ya faɗi fahimtarsa akan maganar, amma shi bai ƙaryata Sheikh Makari ba, kamar yadda Sheikh Ahmad Gumi ya yi.
Ina son mu gyara zamantakewar mu. Wasu ba za su ji daɗi ba saboda ciwon ƙungiyanci ko ciwon ɓangaranci, amma dole ne mu faɗa wa junanmu gaskiya. Idan ba haka ba, al'amuran za su zo su gagare mu. Yadda kake ganin malaminka babba, shi ma haka mabiyansa suke ganin sa babba. Ana gane wannan ko? To akwai inda masu wannan magana sun saurari fatawar malamai. Wannan fatawa ce daga malamai ahlus sunna na duniya. Maganar da ya faɗa wanda na ji, ni abin da na fahimta, ya yi magana ne akan yanayi na yunwa yana iya kai mace ta karɓi kuɗi don ta ci abinci a babi na matsuwa. Muna gane wannan shine abin da ya magana a kai, amma saba abin da ake faɗa a fahimta ta saɓanin abin da ya faɗa ne. To ga dai fatawan malaman ɓangaren shine hukunci na ko aikata zina lisaddin ramak ga wanda yunwa ta fitina masa ko macen da yunwa ta fitina mata. Ga hukuncin a gurguje. An yi tambaya doguwa, malamai sun yi bayani cewa ga haramcin zina, ga ayoyi da ainihin hadisai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haramcin zina. Duk malaman sun yi bayani a nan. Daga ƙarshe ina so in kawo ƙarshen magana ne saboda in ba malam dama ya ci gaba da karatu. Mu ɗauki ƙarshen magana bayan duk waɗannan dalilai da suka nuna haramcin zina daga ayoyi da hadisai da kuma yaɗa ta cikin mutane, ga abin da malamai suke cewa wa min hadha aljanib yumkinu an na'tabira alhadith almushara ilayhi dalilan li hadha, li'anna hala tilka mar'a, waccan mata yake ishara wanda suka zo, in za ku tuna ana karanta Riyadu Salihin nan ko ba akwai wata mata ba cikin mata guda uku wanda ta zo wajen ɗan uwanta ya taimake ta, ko ya ce sai ta ba da kanta? Duk mun san wannan ai. Daga ƙarshe da ta matsu ai ta dawo ta ba da kanta ɗin. Shi da kanshi ya ce da farko ta ƙi yadda, ya nuna cewa ba mazinaciya ba ce, amma da matsi ya kai matsi ba sai ta yadda. Amma kuma da ya zo zai aikata sai ta masa wa'azi, shi kuma sai ya yi mai sai ya wa'aztu. To ishara ga waccan abin da ya faru, wato annaha kanat fi halin dirar, ita waccan matar ai matsuwa ta yi ne, ta shiga cikin matsin da ba yadda ta iya, bi dalili annaha imtana'at ko awwalan min zalika, domin da farko ta ki yadda ayi alfasha din, ta ki yadda. Falamma asabat halfaqa, mu ji magana, a lokacin da talauci ya matsa mata, wafaqat, Sai ta yadda a yi lalatar da ita a bata abinci. Muna ganewa? Ba fa wannan ana ƙarfafa ba ne, abu ne ya faru. An yi haka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Amma karatun da ke cikin wancan hadisin ana so a gwada maka jin tsoron mutum, an tsoratar da shi Allah, ya bar aikata alfasha domin Allah. Ga kuma abin da ya samu, ba shine asali ba, amma duk da haka malamai sun kafa hujja cewa matan nan ai ta matsu ne ta dawo ta ainihin ba da kanta. Don haka nan ko wato ya ce shi ɗan baffanta ya ce fa aradtuha ala nafsiha, ni na neme ta ba ita matar ta neme shi ba, ni na neme ta. Famtana atminni, ta kiyarda, hatta alamat biha sanatun min asini. Duk mun san wannan hadisin. To shine malaman suke cewa wa ammal mar'a, to mu ji magana, in za ka yi ma wani adalci kai masa adalci. Sai ce ita wannan mata ko duk matar da ta kafu ala nafsiha halak, take ji wa kanta tsoron kar ta mutu, minal ju'i, minal me, minal ju'i, saboda yunwa, wala tajidu man yasuddu ramaqaha, bata samu wanda zai bata abinci ba ta toshe yunwarta, illa liman yatlubuha, liman yatlubu minha zina, sai wanda yake neman zina a wurinta. Muna ganewa? Bata samu, za ta mutu da yunwa, bata samu wanda zai bata abincin da zai toshe wannan yunwan ba sai mutum ɗaya, shine wanda ya neme ta da alfasha. In ta yadda ga abinci, in bata yadda ba, ba abinci. Fa innahu yasubu laha zalika, hakan na halatta gare ta, ba ya zama halal ba, bi ma'ana ƙofa ta buɗu gare ta a babin lalura. Wannan fafatawa daga malaman sunna. Yasubu laha zalika lil khawfi ala nafsiha, saboda tana jiwa kanta tsoron mutuwa, wa yasira halaha halul mukrihi, hukuncin ta ɗaya da matar da aka yi wa zina dole, da wanda aka kama aka yi wa zina dole, da ita wannan mata matsayin su ɗaya, domin ita ma bata yi dan so ba, wacce ma bata yi ba dan me, ita ma dan so ba. Don haka nan wato bi takhawifil qatl, saboda tsoron kada ta mutu. Don haka ya jama'a, ko da mutum ɗan ɗariƙa ne, kai baka ɗariƙa, idan ya faɗi magana, ko dai ka nemi cikakken maganar ka saurara, amma bai yiwuwa don mutum baya ko ƙungiyar ka ko tafiyar ku ba ɗaya ba, duk abin da wani ya faɗa sai ya zama wata rigima ƙasa ta tashi. Wannan abin ba zai taimake mu ba.
Bayan wannan, shi ma dai matashi daga cikin matasan malamai wanda baya kan layi ɗaya da Sheikh Makari, ma'ana shi ma yana kan tafiyar Izala ne, wato Malam Abu Safiya, ya faɗi tashi fahimtar a taƙaice kuma ga abin da yake cewa. Daga ƙarshe kuma za ku ji bayanin Abu Salama wanda ya kawo ta hujja mai ƙarfin gaske da ta tabbatar da gaskiyar maganar Sheikh Makari. Da farko ga furucin Abu Safiya, ɗaya daga cikin matasan malamai a ɓangaren Izala.
Wato magana akan maganar da Prof Ibrahim Makari ya yi akan wato situation zai iya warranting, darura za ta iya warranting cewa mace ta ba da kanta don ta yi surviving. Abu ne wanda ya tada hazo kuma ana ta magantuwa. Wasu suna magantuwa bisa ilimi, wasu bisa jahilci, wasu bisa son zuciya, kowa da irin abin da ya riƙe a dalilansa. Amma ni kamar yadda na faɗa a farko, wato ko da ka saba da mutum a wasu abubuwa, adalci wani abu ne wanda Allah ta'ala ya yi umarni da mu yi wa junanmu a kowane lokaci.
Haƙiƙa waɗanda suka yanko wannan maganar sun yanko ne saboda su aibata malam da ita, saboda suna ganin a za a zagi malam ko a ga gazawarsa. Wannan yasa ya zama wajibi mu a kanmu, tunda shi ba a TikTok yi maganar ba, a wani guri ya yi maganar aka yanko aka ɗauko aka kawo TikTok. To mu da aka tarar da mu a TikTok ɗin, to sai mu fito mu kare maganar, saboda ba malam za mu kare ba, ilimin da yake cikin maganar za mu kare. Wannan maganar da malam ya faɗi haka take miraran a fili. Duk wanda kuka ga ya ɗora ta a fejinsa saboda ya aibata malam, to wannan ku yi masa sayinin cewa jahili ne. Saboda haka in ya kawo maganar dan a zagi malam, ya buga wa kansa sitamfi alamar da za mu gane cewa jahili ne. Kuma ku yi masa symbol, ko ya sauke ta daga fejinsa, ko wane ne, ko kuma ku ci gaba da gane shi da wannan magana cewa jahili ne. Dan maganar da malam ya faɗi ilimi ne, kuma kaka ce wai hadisi ne ma yake tabbatar da wannan maganar, balle ka ce nasu ne na yan ɗariƙa. A'a, maganar da yake faɗi alƙur'ani, aya sura ta 2 a cikin alƙur'ani, suratul baqara, ta riga ta tabbatar da wannan. Allah ya ce Hurimat alaikumul maitata waddama wa lahamal kinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah. Wato Allah ya ce hurimat alaikumul maitata, an haramta muku cin abin da yake mushe, haramun ne ci. Waddama, haka jini ma haramun ne ka ɗauki jini ka ringa sha. Wa lahamal kinziri, an haramta muku cin naman alade. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, an haramta muku cin abin da aka yanka an kira wani Allah wajen yanka shi. Abubuwan nan guda huɗu gaba ɗaya me miraran Allah ya ce an haramta su, amma sai ya ce famanar ɗora gaira bagin wala adin fala isma alai. Wanda ya samu kansa a isdirabi, shine abin da malam ya faɗa, ya samu kansa a isdirabi, a wata larura wacce watakila mushe ne a gurin, ko giya ce, ko naman alade ne, ko abin da aka yanka ana kiran gunki ne, amma ya samu kansa a yanayin da yunwa za ta kashe shi, in bai ci ɗaya daga cikin wannan abubuwan zai mutu. Allah miraran sai ce fala isma alai, babu laifi. To me bambancin wannan maganar da malam ya faɗa? Aga jahilci he yasa ka zo kana yaban mutum kana tsammanin zagin sa kake. Wanda ya yanko wannan magana ta professor, wallahi yaban sai aya ya faɗi da ma'ana, kai kuma kake tsammanin aibin sa ka faɗi. Ka ga yan bambancin maganar da malam ya faɗa da wannan ayar. Domin in ka ɗauki misali, mace ce, misali mace ce a yanayi na wani guri ko wani gari ko a daji ko a kan hanya, guzuri ya ƙare, yunwa za ta kashe ta, amma wani ya zo mata da abin da za ta iya ci ko ta sha ta rayu, gashi ki bani kanki in baki ki ci ki rayu, in ba haka ba kuma ki mutu da yunwaki. In ba ta da zaɓi, ya halatta ta ba da kanta don ta samu wannan abin da za ta ci ta rayu. Shi ne fa kawai maganar. Mai laifinta a cikin wannan? Kai ko ba aya a hankalce me yafi kama da hankali? Ko malam ba ta yi wajibi ne ta hakan ba. In ta zaɓi cewa to bari in haƙura yunwar ta kashe ni don in samu ladan wannan shahadar, babu laifi. Amma fa in ta zaɓi ɗaya zaɓin fa, shi ma malam ta ya halatta, ba ta yi wajibi ne sai ta ɗauki wannan zaɓin ba. Kaga tana da zaɓi. Ina fata yan wasan fahimci wannan. Na haka babu wani ishkali a cikin wannan. Kar ku damu da cewa malam ba ɗan izala ba ne, ba ɗan kaza ba. Abin da ya faɗi ilimi ne, ya kamata mu fito mu kare. Dama kamar yadda yan malamin izala ya kuskure, za mu yadda cewa wannan kuskure ne. Saboda haka ba malamin ya kamata mu ringa karewa ba, ilimin ya kamata a ringa karewa.